Halin da muke ciki, kusan za mu iya cewa wannan zamani namu zamani ne na ji da jiyarwa ko sadarwa na labari, wanda kusan kowa ɗan jarida ne, kowa yana yaɗa labarai. Ina matsayar addinin Musulunci dangane da abin da ya shafi bin diddigin labari kafin yaɗa shi?
Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da Musulunci ya karantar da mu. Shi labari kafin ya fita, ko duk magana kafin mutum ya yi ta, ya mallake ta. Amma idan ya riga ya sake ta ta fita, to ita ta mallake shi. Yadda Bahaushe ke cewa, magana zarar bunu ce.
To masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa da mu. A daidai wannan lokaci ina tare da Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda a fuskarsa da muryarsa ta karaɗe kafafen a yaɗa labarai da sada zumunta a wannan zamani. Daidai wannan lokaci muna tare da Malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A tashar Muhasa da masu kallo na maraba da kai a daidai wannan lokaci.
Masha Allah, barkanku da zuwa. Alhamdulillah.
Malam, juyin zamani na sa waɗansu abubuwa su faru. A halin da muke ciki, kusan za mu iya cewa wannan zamani namu zamani ne na ji da jiyarwa ko sadarwa na labari, wanda kusan kowa ɗan jarida ne, kowa yana yaɗa labarai. Ina matsayar addinin Musulunci dangane da abin da ya shafi bin diddigin labari kafin yaɗa shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko ina muku marhaban da lale a wannan haɗuwa tamu. Allah sa ta zama mai albarka. Kuma ina gode muku akan tunanin a yi wannan zama. Na biyu, abin da ya shafi tambayar da ka yi akan bin diddigin labari kafin a yaɗa shi. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da Musulunci ya karantar da mu. Shi labari kafin ya fita, ko duk magana kafin mutum ya yi ta, ya mallake ta. Amma idan ya riga ya sake ta ta fita, to ita ta mallake shi. Yadda Bahaushe ke cewa, magana zarar bunu ce. In aka fidda ita ba ta komawa inda aka zaro ta. To tun da ku haka ne, Musulunci ya tarbiyyantar da mabiya ga bin diddigi da kuma bincike kafin a yaɗa abu. Ayoyi a cikin Alƙur'ani da shi ne ginshiƙin doka da duk musulmi yake alfahari da shi kuma baya kokwanton tabbatarsa, magana ce daga mahalicci. Ayoyin suna da yawa. Allah Maɗaukaki kiraye na musamman, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari, an kira shi fasiki saboda galibi masu yaɗa maganganu, wannan abin tsoro ne sosai. Galibi Masu yaɗa maganganu waɗanda za su kota da hankali ko waɗanda ba gaskiya ba, ka kalle su dama a wannan layin suke. Sai Allah maɗauki ya kira abin ya dangana shi da maganar fisko, wanda shi kansa ya isa ya sa mutum ya tsorata. Cewa fasikanci kuma dama abin da ake nufi da shi shine al-khuruju an ta'atillahi, fita daga da'ar Allah shine fasikanci. Aka ce fasaqa ma'ana kharaja an ta'atillahi, abu ya fita daga da'ar Allah. To in fasiki ya zo muku da magana ko binaba'in da labari, fatabayyanu, umarni ne wannan na Allah. In akwai ƙira'ar fatathabbatu, akwai kuma fatabayyanu. To da tathabbatu da tabayyanu duk ma'anarsu ɗaya. A rubuce kalmar da bambanci, amma a ma'ana duk ma'anarsu ɗaya. Cewa ku yi bincike, ku tabbatar, ku bi diddigi, ka tabbatar da zance haka yake kafin ka yaɗa shi. Sannan duk abin da baka da ilimi, dama akwai sharri a cikin ka yaɗa shi. Tunda me zai biyo baya? Sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, ai Allah tusibu qauman bi jahalatin, ma'ana don gudun kada ku shafi wasu mutane ku cutar da su bisa jahilci. Yawwa, sai ya zama cewa ku wayi gari kuma daga baya kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Ashe wannan ya nuna mana wato akwai abubuwa da yawa a cikin wannan aya. Na farko, hani da Allah ya kar a yaɗa zance sai tabbatacce. Sannan kuma ashe magana tana da tasiri wajen ɓata suna, tana da tasiri wajen rage mutunci ko ɓata ma mutunci, tana da kuma matsala ma wajen haifar da fitina. Mutum yana zaune zai iya faɗin abin da yanzu nan zai tada fitina. Menene tada fitina? Babban abin da ke tada fitina a cikin mutane, daga cikinsu akwai zagin abin da suka yarda da shi. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba yadda za a ka kore ta. In mutum ya yarda da abu, to baya so kuma ya ji ka taɓa shi. Akan haka Allah Maɗaukaki har hana musulmi ya yi su zagi abun bautar waɗanda ba musulmi ba. Saboda shi abin da mutum ya yarda da shi, taɓa shi abu ne da yake ɗaga masa hankali. Saboda shi ɗan adam so yake a bar shi cewa nasa ya fi na kowa, kuma in ka ce masa nasa bai fi na kowa ba, to ka tsokane shi, Sai a samu husuma.
sai a samu husuma.
Shi yasa Allah maɗauki ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Domin ɗabi'atan ɗabi'ar ɗan adam ba dama ya zagi Allah, amma sai Allah ya ce kada ku zagi abubuwan da su kafirai suke bautawa. In kuka yi haka fa yasubbu Allah, su ma kafiran sai su zagi Allah. Gashi su kafirai, kamar da Allah maɗauki ba mu labari musamman a waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su a Makka, sun san Allah, baƙin Allah suke, amma suna ganin akwai wasu mutane masu suna maɗaukaka, masu daraja, mutanen kirki, salihai, waliyai, sai ta hanyar su Allah zai karɓe su. Sai suka sa wannan shine asalin suka ake bauta wa gumaka, irin su Lata da Uzza, duk mutanen kirki ne suka tafi a tarihi. Sai mutanen suka mai da su wani abu, sai ya zama cewa ana yin tsani da su don aje ga Allah. To kaga dai waɗannan masu bautawa waɗannan sun san Lata da Uzzan nan ba su ne Allah ba. Shi yasa har in an tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, sai su ce Allah ne. Wannan fa kafirai ne, za su ce Allah ne ya halicci sama da ƙasa. To amma duk da haka sai aka ce abin da suke bautawa da Lata da Uzza da makamantansu, ku musulmi kar ku zage su, domin in kuka zage su, su ɗin za su zagi Allah aduwan, saboda adawa, bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba.
Ba wai ba tare da ilimin rashin sanin Allah ba, a'a, ba su san Allah ba tunda ba su san girmansa ba. Kuma saboda adawa da kishi, duk ɗan adam yana kishin abin da ya yarda da shi. To kaga ashe in magana za ta iya haifar da rigima tsakanin mutane, to ya wajaba musulmi ya kula me zai faɗa da zai in isar da saƙo yake. Akwai hanyoyi da yawa. Ya je makaranta a koya masa. Yanzu misali akwai faculty inda ni dai ne karatu a jami'ar Madina, inda ne da masters da PhD. Ana kiran irin faculty dai haka a cikin jami'a, ana kiransa faculty da'awa. Duk da an canza masa suna yanzu ya koma faculty aƙida da da'awa. Yauwa, da'awar daban wannan. To amma abin da nake so in faɗa shine shi ko ita da'awa tsari ne da mutum zama yake a koya masa.
Wato ko da'awa ba wai kawai ka zo ka taɓa lasifika ka ce yau kai ma ka zama da'i ba.
Ba haka bane, ba a yi, ai ba a yin irin wannan tsari. Isa abin tausayi ne sosai ka ga, duk da mai yiwuwa za mu zo kan wannan issue ɗin, amma da'awa dai koyar ta ake.
Na'am. To malam,
Kuma malamai ne suke zama su koya wa mutum. Musamman in ka bi hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yayi. Don haka in mutum, kafin mu zo kan gefen da'awa mu ƙarasa zancen yaɗa labari. Jita-jita shine labarin da bai tabbata ba. To yaɗa shi a cikin jama'a yana haifar da irin waɗancan zagin manyan mutane da zagin abin bautar wasu wanda Allah ma ya hana mu. Kaga da in akwai wani abu mummuna shine abin da ake bauta wanda ba Allah ba. To shi ɗin saboda akwai masu goyon bayansa, masu sansa, sai aka hana mu zage shi saboda kar su rama su ma su zagi Allah.
su
Sai ya zama mu muka sabbaba aka zagi Allah. Ashe kenan duk lokacin da mutum zai faɗi magana to ya tsaya tauna ta, ya ga wanne sakamako za ta haifar.
Wannan kuma ko da ɗan jarida ne.
Ko da ɗan jarida ne. Yawwa. Amma akwai abun ku na 'yan jarida da akan ce wai wani lokaci wani abun in baka faɗe shi haka ba, ba zai zaburar da al'umma. Da shi ma kuma wata hanya ce da kuka koya mutane. Kowa ya shigo cikin filin kuma kowa sai ya faɗi magana yana ga kamar aikin jama'an ne su je su binciko su fahimci wai maƙasudi. A shari'a ba a amfani da niyyar zuciyarka in kana son abu mai kyau sai ka zo ka yi mummuna sai ka ce ai ni ba haka nake nufi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Tun daga lafazi, ka tsare lafazinka, ka tsare kuma ingancin abin da za ka faɗa. Yauwa, yanzu wani abin da zai kira mutane zuwa gare shi alheri ne, a zo a bi Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi addinin musulunci. To amma sai harshen da zai amfani da shi maimakon ya ja mutane, korarsu zai. To kaga ai ba zai ce niyyarsa ita ce shi dai ya faɗi gaskiya, don haka mutane ku yi haƙuri kawai ni da lafazi na duk yadda na ga dama zan faɗi abu, saboda wani ba zai saurare shi ba. Kaga an yi hasarar wancan.
Wancan wanda bai saurara ba.
Wannan ta ɓangaren dai amfani da harshe akwai maganganu da yawa na malamai, la'alla za mu dawo kansu cikin tattaunawa da muke.
To a bayaninka ya an faɗaɗa ƙwarai sosai dangane da matsayar musulunci dangane da bin diddigin labari kafin a bayyana shi. To mu dubi akwai wani abu da waɗansu yanzu suke gani kamar turanci ne, wato labarin ƙarya, fake news, wanda kuma akwai malaman musulunci da dama waɗanda sun yi magana a kai. Ban sani ba malam, cikin minti 1 ko 2 akwai tarihi ko diddigi da aka bi na inda wannan abu ya samo asali na yaɗa labarin ƙarya?
To gaskiya ta ɓangaren yaɗa labarin ƙarya yana tare da ɗan adam. Tunda ɗan adam ya zo kuma aka fara samun saɓani, tun daga nan aka fara. Amma shi kamar in a turance ne a ce coining ɗin kalmar fake news da sauransu, yau wannan la'alla shi bai daɗe ba. Yau ɗan wannan shekarun ne a harkokin siyasar duniya, kaga wasu shugabanni da aka samu a wasu ƙasashe saboda waɗanda suka saɓa musu sun faɗi wata magana a kansu suka fara amfani wannan fake news, shikenan kuma sai ya zama kamar.
Kamar term da ake amfani da shi. Amma wannan ko mu a tasowar mu a waye mu duk ba mu san wannan ba. Wannan sabon abu ne da ya faru, kuma zan iya cewa 'yan shekaru ko 10 haka, ba su ma wuce haka ba. Amma shi asalin a ƙirƙiri zancen da ba gaskiya ba a yaɗa shi yana nan tare da ɗan adam tuntuni. Hali ne na ɗan adam inda aka samu ko saboda saɓani ko saboda ƙabilanci ko saboda bambancin ra'ayi, wani ya yi wani ƙage, wani saboda ya ci mutunci, wani kuma saboda ya yi suna. Yawwa, akwai wanda zai faɗa kawai don ya suna. To amma duka a shari'ance ba shi da uzuri. Shari'a ba ta halatta wa mutum ya ƙirƙiri zance ya faɗa ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Haka Allah maɗauki faɗa. Kar ka bibiyi, shine alƙafu, shine ka riƙa tatabbu'i, ka bibiyi abu. Abin da yake baka da ilimi a kansa kuma ka je kana yaɗa wa mutane. Sai Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da kuma gani, wal fu'ada da zuciya, dukkan waɗannan za a tambayi mutum a kansu gobe kiyama. Kaga kenan za ka iya kuma ƙiyasin sauran ɓangarori, duk abu na ɓangaren jikin mutum za a tambaye shi gobe kiyama a kansu. Za a tambayi mutum akan harshensa. In ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har magana yayi ga sahabbai da suke magana akan abin da ya shafi shin ashe ana halaka, kamar da Mu'adh ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu da yake cewa kai ka kiyaye harshenka, sai ce yanzu mu za a kama mu da abin da muke faɗa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai abin da yake turmusa mutum a cikin wutar jahannama ne irin harshensa. Kaga tambaya ce da take nufin ai babu abin da ke halaka mutum ya sa a jefa shi wutar jahannama irin harshensa. Yanzu idan mutum ya shi yasa daga cikin abin da magabata mutanen ƙwarai, waliyan Allah, salihan bayi daga sahabbai da tabi'ai, daga cikin ɗabi'unsu shine yin shiru. Shi kansa yin shiru wani nau'i ne na ibada. Ibnu Abid Duniya, wani daga cikin malamai magabata, har rubutun littafi sunansa Kitabu Samt.
Littafin yin shiru.
Yin shiru kawai, mutum ya shiru. Ya kawo ayoyi, hadisai da maganganun magabata da suke magana akan falalar yin shiru. Shi shiru, in mutum ba a san ra'ayinsa ba, in mutum haka kawai yake ba a san ra'ayinsa ba, ya gama da kowa. Da ra'ayinsa ne da ya surutu har za a gano irin tunaninsa, za a gano maturity ko akwai ko babu. Abin nan da kaifin hankalinsa da cikarsa da kamalarsa da zurfin tunaninsa da kuma cewa shekarunsa ma. Don wani yanzu in kawai kai shiru kana sauraron rediyo ana hira da shi, za ka iya auna shekararsa nawa. Ko za ka iya, ba wai kawai ta hanyar labarin shekarun da ya bayar ba, kawai ka ga irin nutsuwar da yake. To kuma shi ita wannan baiwa ce da Allah ke ba mutum. Wani shekarunsa kaɗan, amma in yana magana kamar babban mutum. Wani kuma babban mutum ne, amma kuma in yana magana sai ka dawo da shi ƙasa, yaro ne ƙarami, saboda bai amfani da baiwar da Allah ya bashi ba, saboda gare ya shiru.
To malam, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Madalla masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkamu da dawowa a cikin tattaunawar da muke tare da Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. Da mun ɗauko tattaunawa dangane da abin da ya shafi yaɗa labari na ƙarya da kuma ƙin bincike kafin a yaɗa labari. Akramakallahu, Duka dai a ci gaba na zamani, yanzu Allah ya kawo mu lokaci da kowa in dai mutum na da wayar salula, zai iya yin magana da mutane waɗanda bai san adadinsu ba ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. Yaya al'ummar musulmi ko waɗanne hanyoyi za a bi domin ya zama an amfana da waɗannan rahama na kafafen sadarwa, tunda yanzu gashi mun wayi gari suna nema su zamo jarabawa?
Gaskiya ne. Duk mutumin da ya rayu a zamanin yanzu, kuma musamman a ce yana da shekarun da ya san baya, zai gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya mana ta wannan infitahi da ake cewa, wannan buɗewar kafofin sadarwa. Haƙiƙa in mutum ya tuna da yadda ba mu da wata hanya sai rediyo shi kaɗai, aka zo aka samu talabijin tana black and white kafin ta zo ta samu kala. Abubuwan dai kowa ya san dai da da ake telephone man da sai landline, kafin landline ɗin ma da ba komai. To har ya zo yanzu kowa in kana da waya yanzu a hannunka, kana da kamfanin sadarwa. Kamar kai ka mallaki kamfanin da kanka, sai abin da kake so ka faɗa. Kana da gidan rediyonka, kana da talabijin, kana da library, library da za ka iya downloading duk littafin da kake so a duniya. Da haka wayar yanzu ta sauƙaƙa mana abubuwan da shekaru da yawa yanzu da mutanen baya da dawowa ake su zo su gamu sai su ce mun shiga hauka, wani abu muke daban. Sai ba za su iya yadda ma da cewa waɗannan 'yan uwansu ne mutane ba. To wannan ci gaban kamata ya ce an amfana da shi. A amfana da shi positively, wato ta hanya mai kyau, ta hanyar cewa sadarwa ta zo sauƙi. Abubuwan da Allah ya kwaɗaitar da mu a cikin Alƙur'ani na sadar da zumunci da sauransu, mu yi amfani da waɗannan abubuwa wajen sadarwa. Ga wahalar yin tafiya a zamanin yanzu, fetur ya yi tsada da sauransu. Ta hanyar wayan nan za mu sadar da zumunci. Babba uwa uba shine isar da saƙon Allah, ilmantar da mutane. Yanzu mutum yana zaune, da sai a gayyaci mutum lecture sai ya shekara ya yi wajen watanni yana tsarawa zai tafi wani gari, a yi zancen kuɗin mota a yi. Yanzu ko kana zaune a wuri guda za ka yi lecture, mutane na duniya, ba zancen garinku ba, duk za su gani. Kaga wannan duk baiwa ce, alheri ne da ya zo mana, wanda yana cikin abubuwan da ilimin zamani Allah ya taimaka mana aka yi karatun da aka gano wannan abun kuma yana amfani. Amma kamar yadda ka ambata kuma, amma wannan abun yana ɗauke da wato musifa babba. Babbar musifar da take cikinsa, ya ba da damar waɗanda ba su isa su yi magana ba suna magana. Kuma wanda ya fi surutu yau ya faɗa, gobe ya faɗa, jibi ya faɗa, yanzu sai a gaskata maganarsa sama da wanda bai cika magana ba, wani ma ba a san da shi ba. Kuma dama wannan hanyoyi waɗanda ba su da niyya mai kyau za su yi amfani da su sosai wajen lalata al'umma. Mu dai yanzu, mu yanzu a duniya ba na jin akwai al'ummar da ta cutu da wannan harkokin na kafofin sadarwa irin mu a Najeriya, mu a Najeriya ma kuma arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya kuma mu musulmi. Yauwa, tsakani da Allah, wanda duk ya shaidi yadda rayuwa take da ta ɓangaren haɗin kai da zaman lafiya da son juna da girmama na gaba, in ya kalli kuma yadda muke ciki yanzu, haƙiƙa zai zub da hawaye. A yanzu babu wani ɗan adam mai mutunci da ba za a zub da mutuncin nan ba a sauke shi duk abin da ya faɗa. Za ka iya cewa, kuma gaskiya ne, ni kuma na yarda da haka, cewa tsakani da Allah a yadda ake gudanar da siyasa a arewacin Najeriya ya taimaka ya haifar da wannan abu.
Ya ba da dama An ƙara gurɓata yanayin mu'amala a kafafen sada zumunta.
Ya ba da dama. sosai kuwa Wannan siyasa ta dimokuraɗiyya tun da ta zo, musamman a Wadda ba mu da wayo lokacinta ta su Sardauna da abubuwan da suka faru a nan. Daidai wannan lokacin mu muka zo duniya. Amma wadda aka yi ta ta wadda ake kira Second Republic, ta su Shagari, su Aminu Kano, Jamhuriya ta biyu. Mun shaide ta da wayonmu aka yi ta. To tun daga nan in ka riƙa jin maganganun da suke fitowa daga bakin wasu 'yan siyasa a wannan lokacin, gaskiya da ba a san su ba. Ƙila da akwai a tsakaninsu, amma kasancewar an samu rediyo, in ka ce da lokacin su Sardaunan ma an yi, wasu za su baka wannan labarin. To amma a wannan lokacin akwai rediyo, kuma jama'a sun ƙaru, yara ƙanana suna sauraron maganganun manya a rediyon nan, sai ka ji babba gwamna ko ɗan majalisa na wata jiha yana danƙwala wa shugaban ƙasa zagi da kuma opponents ɗinsa na siyasa, 'yan hamayya da suke tare, maganganu da na cin mutunci. To kuma sai aka ɗauko wannan abun, sai ya taho ya taho zuwa yanzu ya kai ga a rediyo kowace za ka riƙa ji ana hira, tunda musamman yanzu za ka ga gari wani akwai gidajen rediyo yanzu wajen 30 ko yauwa, wani ga su nan adadi dai da yawa. To kuma kowa za a kira shi a ce ai ya ba da albarkacin bakinsa. A albarkacin bakin nan sai a samu rashin albarka, sai mutum ya faɗi abu mara daɗi game da wani, kuma wannan nan shine shugaban al'umma, wani mai sarauta ne, wani kuma shugaba ne kamar na siyasa ɗin, shine mai sa hannu, shine mai kaza, shine mai kaza, shine dai mai shugabanci. A zubar masa da mutunci. To a shari'a, shari'a ba ta yarda da irin wannan abu. Shari'a ta zo mana da umarnin mu yi ɗa'a ga masu shugabanci, domin shi mai shugabanci zubar masa da daraja taimakawa ne wajen taɓarɓarewar doka da oda. In ko doka da oda suka taɓarɓare, to ba za a samu zaman lafiya. Wannan in ka kalle shi abin a maslahance kenan. In ko ka kalle shi dama a shar'ance, nassoshi suna nan da yawa da mutum zai iya samun wato sakamako mummuna akan irin wannan aiki. To gaskiya dai wannan kafofi na sadarwa sun amfana kuma sun cutar. Kuma gaskiya ta wani gurin zaka ce cutarwar tasu ta fi amfanin da suka yi. Don mu abin da muka rasa na values ɗin da mutane, da wato abubuwan ƙima da al'umma take ƙimantawa, take darajtawa, da zamantakewa mai kyau, da girmama iyaye, da zama mai kyau da su. Mu da sai dai ka ji labarin irin wannan a gurin kafirai, wani ya je ya kashe kansa, wani ya kashe mahaifiyarsa, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, duk sai ka ji labari kuma baya ɗaukar mu. Na sha ba da misali, na ce da muna primary, secondary, ai ana nuna mana fina-finai Indiya da sauransu da America, China da Cowboy, duk muna primary za a zo ana nuna. Ba su yi mana tasiri ba. Me yasa ba su yi ba? Mun ɗauki waɗannan mutanen ba musulmi ba ne, al'adar su mara kyau ce, kuma sannan abin da suke faɗa ya saɓa wa namu al'adar, ba ma kallon abu ta mahangar da suke kallo. Da haka bai mana tasiri ba. Sai ga an yi shekaru ana, amma bai mana mummunan tasirin da muka lalace ba.
Har wani ya koya.
Har wani ya koya.
daga cikin masu tasowa.
Amma tun da aka fara da yarenmu, to shikenan al'amura fa suka canza. Aka fara da yarenmu, yaren da muke ji, kuma ake kawo abubuwan da suke reflecting rayuwa irin tamu ta gida, su nuna samari, kusanto da samari da 'yan mata. Duk da ana yi a fina-finan da ake gani da Indiya da China da sauransu da America, bai mana tasiri ba irin yadda da aka koma ana yi da yarenmu.
Wato kamar yadda ƙila in ka ga wani farin mutum da wata farar mace, sai ka ga ƙila kamar bebin roba ce.
Eh, kawai ce wannan arna ne kawai, rabu da su.
Amma yanzu ka ga mutum kun ma yi kama.
Da ga kama, ga kaya irin naka, an sa babbar riga, an sa hula, ana yin barna. An zo kuma ana faɗin maganganu da yara suna zaune ana kallon talabijin a gida, kuma ana sauraren ga wane ga wance, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ga waƙoƙi, su kuma waƙoƙi agents ne na yaɗa ɓarna. Asali mawaƙa dama abin da suke tallame galibi Kusanto da numfashi tsakanin namiji da mace, ƙauna, shauƙi, soyayya, irin waɗannan abubuwan.
Wadda a yanzu ma dai ana cewa kamar waɗannan abin sun zama labari. Soyayya da ƙauna ɗin Kafin aure sai ka ji labarinsu.
Sosai kuwa. Ƙwarai da Ma magana ta ƙare.
daga an yi aure kuma
So waɗannan abubuwan hanyoyi ne dama da shaiɗan ke amfani da su wajen yaɗa fasadi. To sun zo mana da yarenmu da sauransu. Kuma a yanzu kowa zai iya shiga ɗakinsa ya zauna ya yi maganarsa, kuma duk duniya ta ji. Su Zuckerberg, su kowaye sunansa mai Facebook, sun ba wa mutane dama, kowa ba tacewa, ba komai. Da haka ba magana ce kawai ta ɓangaren addini ba, amma dai tunda gaskiya kuka yi takanas muke tattaunawa kuma da wanda ake ganinsa a matsayin kamar malami ko ɗalibin ilimi.
Malamin da
To a'a, mu ɗaliban ilimi ne, muna nema ne ma mu zama ɗaliban ilimi.
Allahu akbar.
Yawwa, a tsakani da Allah ya kamata a ce gefen wannan ɗin an fi fito da shi a tattaunawa da dama. Ina jin takaici, kuma ba yanzu na fara magana akan wannan lamari ba, irin yadda a cikin lamarin addinin Musulunci muka kai ga irin wannan lamari na taɓarɓarewa. Ban taɓa tsammanin za mu kai shi ba.
Malam, ga wani abu.
Sosai kuwa.
Ban katse ka ba, wadda kuma ina so da shi za mu rufe. Lura da 'yan mata. Addinin Musulunci ya kimanta mace, ya ba ta daraja. To amma an kai fa wani lokaci wanda saboda 'yan matan nan su tara mabiya a kafafen sadarwa, iyaz billahi, waɗansu na fitowa aihuwar iyayensu su saki hotuna, waɗansu kuma su saka kayan da dai babu ma daɗin faɗa. To malam, a ƙarshe wane kira za ka yi wa waɗannan 'yan mata su sani gobe fa iyayen waɗansu ne, matan waɗansu ne, kuma za su aihu, 'ya'yansu za su tashi kuma za su ga waɗannan abubuwa?
Haka ne. To gaskiya ne, in ƙarasa wancan.
Na'am.
Kira ga ɗaliban ilimi.
Na'am.
Zan zo kan wannan.
Na'am.
Masu magana da sunan addini. Su tausaya wannan al'ummar, su dubi girman Allah. Duk wanda ya san bai isa, kuma in na ce bai isa ba raina shi ba ne, kar ya ga cewa sai ya je wani wuri ya yi karatu sannan a ɗauke shi malami, ba haka ba ne. Amma daga cikin waɗanda suke magana, in ka kalla wani za ka tausaya masa. Za ka tausaya wa wani a ce wannan shi ne zai magana a kan lamarin da ya shafi rayuwar mutane. Mu a Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu, mutum ya zo ya saki wata kalma da cin mutuncin mutane wanda zai iya jawo zub da jinin al'umma, wanda a shar'ance in mutum yana ɓarna, kaga in ka hana shi ɓarnar, wata ɓarnar mummuna da tafi wannan za ta auku, an umarce ka kai shiru da bakinka. To what more of mutum ya zo yanzu ya zauna kawai a ɗaki, ko daga shi sai abokansa, ko ƙaddara ma akwai mutum 1000 a gabansa, ya faɗi magana da bai haɗu da wani ba, bai san wani ba, ba abin da ya taɓa haɗa shi da shi, bai san shi ba, amma ya masa hukunci ya ce wane wuta, wane kaza, wane ɗan kaza. Wannan abun ba zai amfane mu ba, zai cutar da mu. Kuma ni ina zargin wannan hanyar ta cewa a baiwa kowa 'yancin ya abin da ya ga dama, ba doka akan wannan. Dan gaskiya in ba Najeriya ba, ba inda za ka samu wannan. Yawwa, a ko ina a duniya wallahi wani yana wata maganar ba zai fito daga inda yake ba, za a je a cafko shi.
Kuma daga nan ta ƙare.
Ko bata ƙare ba, zai san meye shi.
Za a nuna masa iyakacinsa.
Za a nuna masa Yawwa, ya kamata a riƙa yin wannan abu. Amma in ana bari kowa ya fito, kowa yana da wutarsa ya jefa mutane a ciki, idan ba wutar Allah dai mai rahama ba haka yake yi ba. Yawwa, to don Allah ɗaliban ilimi a ji tsoron Allah, a zauna a yi karatu, a yi karatu, a je a samu ladabi. In ba a samu wannan ba fa, saƙon duk da kake so ba zai samu ba. Ba a samun mutane su karɓi magana ka saboda ka iya zagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zagi aka turo shi ba. Annabawan Allah da Allah ya aiko su gurin masu bautar gumaka, in suka zo suka yi musu magana, suka ce ku mahaukata ne, sai su ce a mu ba mahaukata ba ne. Iya nan suke tsaya, ko rama zagin ba sa yi. Su aka zaga amma ba su rama ba. To amma a ce mai kira shine ya fara zagi.
Komawa zuwa ga waccan magana kuma ta 'yan mata masu abubuwa marasa kyau a social media, gaskiya ba ma zancen za su zo su girma, za su yi 'ya'ya, 'ya'yansu za su ga wannan abun ba. Wannan abu ne da su a irin tunaninsu yanzu ba su kawo wannan. Saboda su wasu ma ba sa sha'awar su yi auren ma asali. Suna son su rayu haka ne, tunda yanzu ita ce hanya ce ta fashion, hanya ce ta neman kuɗi. Irin abin da dai ake gani a ƙasashen da ba namu ba, ƙasashen da ba na musulmi ba, wannan abin da ake yi shi suka ɗauko. Tunda yanzu a ce 'yar Bahaushe, 'yar musulmi ta shiga ɗaki, ta yi tsirara, haihuwar uwarta, ta yi bidiyo, ta sa wa mutane su ganta, tana da uwa, tana da uba, ko da ba a san su ba, ita ɗin dai ta ci mutuncin wannan al'ummar tamu. Ba ta kyauta mana ba. Ba ta kyauta mana ba, wannan abun ba mu san shi ba. In tana ji da maganar 'yanci ne, ta tuna cewa ita ba ita ta halicci kanta ba. Jikin nan ba nata ba ne. Shi wannan jiki da take nuna ba mallakarta ba ne. Shi yasa malamai a ko a fiƙihu suka yi maganar ya halatta mutum ya ba da kyautar wani ɓangare na jikinsa? Bai halatta ba.
Saboda ba nashi ba.
Yi ko ya sayar, ya ɗauka ya sayar. Ya abu idan misali abin da wani ne ko ba lafiya za a yi donating jini da sauransu ko koda da sauransu, wannan malamai duk sun tattauna ya akwai inda yake halatta. Amma mutum ya ce shi wannan yatsan guda biyar ya gaji da ɗaya, bari ya yanke, waye zai sayi wannan, ya zo ya saya, haramun ne. Ba mallakarsa ba ne. Da haka mutum ba shi da ikon ya shiga abin da ya ga dama da shi. Kuma sannan abin da ya ga dama nan fa Allah ya hana. Shi tsiraici, mace ma ta ga tsiraicin ‘yar uwarta, Allah maɗauki ya haramta wannan. Tsinuwa ce akan waɗannan abubuwan, kuma da rashin albarka da tambaɗa. Na san su waɗannan mutanen ana magana ka kawo musu da ayoyin Ƙur'ani ma da mai sai su yi ma dariya. Yawwa, su kalli a matsayinsu na wayayyu. It's very debasing mutum ya zo Ya mai da kansa dabba, ya dawo da kansa haka makaskanci, ya ci mutuncin kansa tsirara.
A matsayin ɗan adam.
Wa yake sha'awar wani abu irin wannan? Kuma yanzu ne tana wannan shekarun 15, 16, 17, 18 ɗin da 'yan makamancin wannan, shine za a yi sha'awar abin da ma take nunawa ɗin. Iya wannan, in Allah ya batta da rai ta shekara 40, ta 50, ta 60, muna kyautata musu zaton za su tuba su daina. To ba ma son har sai sun kai wannan lokacin, tun yanzu akwai buƙatar su tuba, su tuna. Ba lallai su kai wancan shekarun ba, amma tabbas duk wanda Allah ya bar shi da shekaru ya zo ya waiwaya abin da ya aikata a shekara 20, 25, 30, zai zub da hawaye da kansa, kuma ya cuci kansa, ya cuci kansa. To wannan abubuwan ya kamata don Allah su ji tsoron Allah. In ma ba ruwansu da addini, ba ruwansu da tunda za ka gansu waɗannan ba abin da ya haɗa su da addini. Wasu ba sa sallah ma, ba su san da ita ba, ba su taso ma dama a tarbiyya mai kyau ba. Wannan kuma shine kullum muke kira iyaye, ku zauna da 'ya'yanku ku yi musu tarbiyya. Wannan hanyoyi kuma da ake ta yaɗo mana yanzu, mu mun sani a zamanin yanzu babu mutanen da ake yaƙa irin musulmi. Yauwa, ta fikirarsu, ta ɗabi'unsu da komai, ana tumbuɗo mana abubuwan da za su raba mu da wannan addini na musulunci, saboda an ita ce hanyar tsira. Amma idan ka kalli waɗanda ma ba musulmi ba, duk inda ka je masu irin wannan aikin, to a cikin makaskanta mutane ne. Ba za ka samu waɗanda yake suna da hankali, suna da basirar su. Mutum yana so ya zama mutum mai amfani a cikin al'umma, yana so ya karatun da zai zama ko ya zama wani likita ko ya zama wani injiniya, ya zama dai mai aiki da al'umma suke amfana da shi. Ai ba za ka gan shi ya shiga irin wannan hanyar ba.
Ba zai yi.
Za ka gan shi very serious. Karatunsa, yana library in ɗalibi ne a jami'a. Amma dama irin waɗanda suke shiga irin wani abu, dama waɗanda ake amfani da talaucinsu ne a jefa su a hanyoyi, shikenan sun bar karatun. Wata ma bata ƙare jami'ar ba, haka wani zai ɗauke ta, a yi ta amfani da abubuwa, sai kuma daga ƙarshe a yi watsar da ita.
Allah kyauta.
So waɗannan abubuwan mutum in bai wa kansa faɗa ba, gaskiya shine bai kyauta wa kansa ba.
To madalla malam, muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu.
Masu kallo da sauraro, a nan za mu takaita cikin wannan tattaunawa da muka yi da Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya. Da fatan mun ji kuma za mu yi amfani da abubuwan da malam ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.